Harkokin jin kai sun shiga mawuyacin hali a jihar Borno saboda samun raguwar tallafi da raguwar ayyukan hukumomi da cibiyoyin jin kai na ƙasashen waje da kuma na cikin gida. Yanzu haka dai ofishin kula da ayyukan jin kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UN OCHA da hukumar samar da abinci ta duniya wato WFP sun rage tallafin da suke baiwa 'yan gudun hijira, wadda hakan ke barin 'yan gudun hijiran cikin mawuyacin hali na samun abinci da abubuwan bukatu na yau da kullum. A sansanin 'yan gudun hijira wadda ba na gwamnati ba a Maiduguri, mazauna sun kwashe watanni ba tare da samun tallafin abinci ba, suna dogaro da yin bara ko kuma tallafi da suke samu daga bayan Allah da ke da hannu da shuni da kuma tallafi daga hukumar ba da agajin gaggawa wato NEMA. Ga abin da wasu daga cikin 'yan gudun hijiran ke cewa kan halin da suke ciki.
Sunana Habibatu Suleiman. Wallahi mun tsinci kanmu cikin wani yanayi, sabida zaka kwana ka wuni baka ci ba, yaron ka bai ci ba. Akan kai ya dame ka da kuka, zaka ɗora ruwan zafi ka tafasa, ka ce yi shiru, zaka yi abinci. Har yaro bacci ya ɗauke shi. A misali kuma zaka samu tafiya ta wurin awa 7, zaka je ka nemo abin da ka tafasa ma yaran ka sun ka ci.
Gaskiya mun shiga wani hali na kakani kayi. Da ya kai ya kawo, gaskiya halin da muka shiga na kuncin rayuwa yana da yawa, domin an waye gari abincin da zaka saka a cikin bakin ka gagara. An yi waye gari mutum ya je fita ya je nemo abincin da zai zo ciyar da gidansa bai samu. Sannan an waye gari mutum shi da ɗora ruwan zafi akan tukunya biya yaransa su ba ta yi yayi bacci, domin yana ganin an hura wuta yana jiran abinci, bacci ya ɗauke shi a garin Allah Ubangiji waye ba tare da ya ci komai a cikinsa ba.
Masu ayyukan jin kai a shiyar Arewa maso gabashin Najeriya na bayyana damuwa kan wannan hali da ake ciki, inda suka nemi gwamnatoci da masu hannu da shuni da su ɗauki matakan cike gurbin abin da aka rasa na tallafi don rage wa 'yan gudun hijiran halin da suke ciki. Malam Abubakar Muhammad wani mai aikin jin kai ne a sansanin 'yan gudun hijira a nan Maiduguri.
'Yan gudun hijira wanda suke zaune a cikin IDP camp ko wanda suke zaune a gefen IDP camp suna fuskantar ƙalubale na rashin samun abinci. Abinci da ake ba su yanzu baya isan su. So muna kira ne da gwamnati da ta fito ta tallafa wa mutane a madadin rage wanda WFP da ƙungiyar OCHA suka yi. In son samu ne, gwamnati ta fito ta mana wani abu a kai.
Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake samun karuwar hare-hare daga ɓangarorin mayaƙan Boko Haram da ISWAP, abin da ke haifar da karuwar mutane da ke tserewa suna zama 'yan gudun hijira. A cewar masana da masharanta kamar Malam Abubakar Ladan, sai dole an magance matsalolin da ke haifar da 'yan gudun hijira tare da mayar 'yan gudun hijiran garuruwansu tare da samun musu da ayyukan yi kafin a iya magance matsalolin da suke ciki.
Gwamnati ta tabbatar da tsaro tukunna, in ta tabbatar da tsaro sannan sai ta taimaka musu da ayyukan yi. Yanzu fa kowa ba wai so yake kowa a lokaci lokaci a dinga zuwa ana san masa shinkafa da wani kwalbar man gyaɗa da sauransu. A'a, a bashi aikin yi da zai sayi shinkafarsa da kansa da man gyaɗansa da kansa da kayan miyarsa, sannan kuma sai a bashi tallafin da zai yi noma.
Kokari ji daga ɓangaren hukumomi domin jin matakan da suke ɗauka ya cucura. To sai dai a baya hukumomi sun ce suna bakin ƙoƙarin su na tabbatar da zaman lafiya tare da mayar da 'yan gudun hijira zuwa garuruwansu domin komawa noma da sauran sana'o'insu domin dogaro da kansu maimakon zama suna jiran tallafin abinci. Bilyaminu Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.